A taƙaice, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Malam Isa Aliyu Pantami dangane da maganar da ya yi akan matasan Arewa, a faɗarsa cewa sun raina shugabanni, ko in ce sun raina manya. Ko shakka babu, maganar da Malam Pantami ya faɗa muna iya cewa haka ne, amma abin da ya kamata Malam Pantami ya sani, idan ɓera da sata, to daddawa kuma tana da wari. Na farko, ina son ja hankalin Malam Pantami kuma na masa gajeriyar nasiha cikin buɗaɗɗiyar wannan wasiƙa ɗin dangane da maganganun da ya yi masu kaushi akan iya matasa, amma kash, Malam Pantami ya manta bai kuma ja hankalin azzaluman shugabanni da azzaluman dattijai da malamai marasa albarka cikin malaman Arewa ba. Na farko, na zaɓi in yi Pantami gajeriyar nasiha saboda in tunatar da shi. Kamar yadda yi masa nasiha ba laifi ba ne, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin Alkur'ani yake cewa: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina." Lallai ku tunatar. Wato aka ce a tunatar, a'a, za a tunatar da mutum ne abin da ba wai bai sani ba, abin da ya sani sai a tunatar da shi saboda a ƙara ta da shi daga kan abin da ya manta. Na farko, kamar yadda a farko na ce, idan bera da sata, daddawa da wari. Ko shakka babu, a cikin bayanan Malam Pantami, a cikin girmamawa, malam, ba kai balancing ba, domin ya kamata kamar yadda ka kawo laifuffukan samari matasa da suke faɗan maganganu marasa daɗi, marasa kan gado kan manya, da kuma ya kamata kuma ka faɗi irin zalunci, irin danniya da shugabanni da su manyan suka yi wa matasan. In kai haka, to ka yi balancing, ka ja kunnen matasa, ka ja kunnen wa? Ka ja kunnen manya. Alkur'ani ya tabbatar mana da haka. Alkur'ani da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Da Allah ya ce abu iyaye, kafin abu iyaye, Allah ya faɗa wa iyayen su kuma aikin da ya kamata su fara yi, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Bayan wannan ayar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da ciyarwa na kan wanda aka yi wa haihuwa, ɗaukan ɗawainiyar yaron a karon fari da bashi tarbiyya na kan uba. In ya sauke wancan nauyin, to shi kuma ake sa ran ɗansa zai sauke masa wancan nauyin. A lokacin da uba bai san cin ɗansa ba, bai san shan ɗansa ba, ya bar ɗansa a galabaice ba tarbiyya, kar ya tsammanin cewa wannan ɗan zai girmama shi yadda waɗanda suka ba wa 'ya'yansu tarbiyya iya 'ya'yan ke girmama iyayen. Wannan kenan. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ka san shi, sanannen hadithi ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai ganin girman manya, ma'ana manyan cikinmu, wanda baya ganin girman su, baya girmama su, Annabi ya ce baya tare da mu. Haka duk wanda bai jin tausayin na ƙasa, to shi ma baya tare da mu. Kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi balancing. Annabi ya ce wanda baya ganin girman manya, haka sai Annabi ya ce kuma wanda babban da bai ganin bai tausaya wa na ƙasa, Annabi ya ce ba shi, ba shi. To kaga wannan balancing kenan. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aka aiko mana, shine cikamakin annabawa, shi yafi kowa tausayi, shi yafi kowa iya wa'azi, shi yafi kowa iya zance, shi yafi kowa sanin me Allah yake nufi da saƙon da ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a duk lokacin da zai magana kan a girmama manya, sai kuma ya magana kan a tausaya wa na ƙasa. Amma kai Malam Pantami ba kai haka ba. Ga ɗan bayani a taƙaice. Idan muka koma kan malamai, a matsayinka na kai ma malami ne, tsakani da Allah, malamai a ƙasar Hausa, ko in ce a Arewa, manyan malamai sun cutar da ɗalibansu na ƙasa. In na ce sun cutar da ɗalibansu na ƙasa ta kowace fuska, ban ce dukkaninsu ba malaman, a'a, majoritinsu sun zalunci na ƙasansu, sun danne su, sun ba su cikin yunwa, sun ba su cikin talauci. Abin da ya sa na faɗi haka, akwai malaman da a cikin malaman da muke da su ake ba su buhunhuna da tireloli na abinci su rabawa almajiransu na ƙasa. Akwai waɗanda muna da tabbas suna sayarwa. Malamin da za a bashi abinci ya rabawa na ƙasansa, ya zo ya sayar. Yanzu wannan malamin shine idan asirinsa ya tonu gurin almajiransa, ya za a isa ga girmansa? Ka san akwai masu yin haka, kuma kai ka san mun san akwai masu yi. In kuma kana son mu fito mu lissafa maka waɗanda suke danne haƙƙin ɗalibansu, almajiransu na ƙasa, in an ba su cikin malamai, In kana so ni in zo in lissafa maka su. Wannan shine gaskiyar magana. A lokacin da a Najeriya fa yanzu an wayi gari hatta ɗalibai ana barin gadonsu a gurin ɗan malami. In na ce abin da nake nufi shine mutane ne za su taso suna koyan karatu gurin malami. Malamin tun kan ya haifi ɗa ya girma, ya zo ya haifi ɗa, ɗan ya girma, ga ɗaliban nan suna gabansa, bai iya ɗaukan koda guda 10 cikin dubun dubatar ɗalibansa ya kai su sun yi karatu irin wanda ya yi ba. Amma in ya haifi ɗa, ɗan yana tasowa, a gaban ɗaliban za a ɗauki ɗan a fitar da shi ƙasar waje, ɗan ya je ya karatu mai inganci. Bayan ya yi karatu mai inganci ya gama, haka za a dawo da ɗan lokacin da malamin ya tsufa ko malamin ya mutu, a gadar da almajiran ga su waɗannan, shi wannan yaron da ya je karatu a ƙasar waje. A ƙasar Hausa ake yin wannan. Almajirai suna nan suna karatun Bukari ko karatun Muslim ko karatun duk wani abu da suke karantawa gaban uban yaro, suna ji suna gani. Uban wannan malamin na da hanyar da su ma wasu a cikinsu da yawa zai fitar da su su zama waɗansu, amma a danne. Domin ni ina cikin waɗanda an mana haka. Ni ina cikin waɗanda an mana haka, ba wai labari nake bayarwa ba. Ina cikin wanda akwai malamin da muna ji muna gani abin da zai yi mana kawai signing zai mana, kuma ba ni kaɗai ba. Mu samu dama watakila inda rabonmu mu tafi karatu a wasu shekaru da suka gabata, amma ya ƙi. Amma a gabanmu a cikin 'ya'yansa duk wanda ya taso haka zai masa signing ya tafi da su, ya fidda su ƙasar waje. Yanzu wannan malamin, ni yanzu ka isa ka zo ka same ni ka gaya mun ka ce wannan malamin mutumin kirki ne in yadda? Ai a guri na ni wannan malamin da shi da shaidan ba su da bambanci. Saboda haka da yawa cikin malamai akwai na mun sani, amma da yawa wallahi tallahi malaman arewacin Najeriya da yawa azzalumai ne. Da yawa su suke fara danne almajirai, har almajiran su gane su azzalumai ne, su fito su yi maganganun da ba su dace ba a kansu. Saboda haka wannan abu ne a buɗe. Kuma a yau an waye gari a Najeriya majoratin malamai ba su da bambanci da 'yan siyasa. Yanda 'yan siyasa suke hawa jirgi su tafi, suna da biza a duk lokacin da suka ga dama ta tafiya America da London, haka malamai suke da biza ta tafiya Morocco, ta tafiya Cairo, ta tafiya Saudi Arabia, ta tafiya Iran. Malamai na kowane ɓangare suna da bizozi na fita. Da 'yan siyasa da malamai a airport kurin ake rabuwa. Malamai su ƙasashen Larabawa, su kuma 'yan siyasa su ƙasashen Turawa. Malamai su je su karɓo abin da suke karɓowa masu karɓowar a can, su ma 'yan siyasa su tafi su kulla abin da suke kullawa a can. Dukkaninsu su bar 'ya'yan talakawa cikin asalin halin da suke ciki. To yanzu yaushe za ka zo ka fito ka gaya wa wani saurayi a arewa wanda yake ɗan talakawa ne, ka gaya masa cewa irin waɗannan malaman mutanen kirki ne, waɗanda kullum so suke su danne almajiransu, so suke su danne na ƙasa da su? Malaman da in aka wayi gari suka ga ɗalibinsu tare da wani babba, gwamna ne ko ɗan majalisa ko sanata, ƙoƙari suke su je su yi munafunci su ce wannan yaron bai kamata a ƙara ganin ku tare ba.